Iblisai wai yaro bai gani ba balle ya raba. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta garkame ofishin jam'iyyar PDP na ƙasa ba shiga ba fita, sakamakon yadda ɓangarorin shugabannin biyu ke neman mayar da shalkwatar sansanin yaƙin siyasa da kuma fito na fito a tsakanin juna.
In za a kashe mu, a kashe mu, a shirye muke mu ba da rayuwarmu, mu ba da jininmu domin
Waye Tanimu Turaki in banda ka ci kai irin na siyasa, kai da rahin dimokuraɗiyya ne ma ya kawo ka dan takara a kotu? Wala rahin dimokuraɗiyya ne ka. Tanimu Turaki ya isa ya kalli hukumar zaɓe ma ya gabatar mata da 'yan takara, za a ta kalle.
Bahaushe ya ce yin ya fi rashin yi, wai mahaukaciya ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗage ziyarar aiki da ya shirya zuwa ƙasashen Afirka ta Kudu da Angola domin fuskantar matsalolin tsaro a cikin gida.
Mage kyanwa in an kure ta kai bango tana dawa ce kya, duk abu zai faru sai ya faru.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya ware wa manyan ayyukan raya ƙasa da ilimi kaso mafi tsoka a kasafin kuɗin shekarar baɗi da ya gabatar wa majalisar dokoki, wanda ya ta sama naira miliyan dubu sau 1,000 da naira biliyan 368.
Ba daidai ba ne, ba zai yiwu mu zuba ido wasu mutane wadda ba jam'iyyar APC suke ba, wadda kullum burinsu shugaban ƙasa ya wulaƙanta, kullum burinsu jam'iyyar APC ta wulaƙanta, a ƙyale su su ci gaba da zama a jam'iyyar APC suna cin arzikin jam'iyyar APC.
Ku rabu da duk wani surutu na iska da wani soki burutsu da duk wani shirme da tafka-tafka da wani zai zo maka da ita.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Har yanzu dai tana jika wai kibiyar mahaukaci in ji Hausawa. Rikicin cikin gida a jam'iyyar hamayya ta PDP sai ƙara zafafa yake yi, biyo bayan yadda ɓangarori biyu masu ikirarin shugabancin jam'iyyar ke gwada kwanji da juna, wanda har sai da ta kai ga kusan bawa hammata iska a jiya Talata. Sakamakon ganin yadda lamarin ya ci ya cinyewa, ya sanya rundunar 'yan sanda ta ɗauki matakin rufe shalkwatar baki ɗaya domin daƙile duk wasu matsaloli irin na fito na fito da suke iya faruwa a tsakanin waɗannan shugabanni guda biyu. Sai dai tun kafin haka ɓangaren sabon shugaban jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Barista Tanimu Turaki SAN sun bayyana rashin gamsuwarsu da yadda ake yi wa dimokuraɗiyya kisan mummuke, wanda ko bayan balahirar da ta auku jiya tsakaninsu da tsagin shugabancin da ke biyayya ga Minista Wike, Tanimu Turaki ya ce wannan kutse da ake yi wa dimokuraɗiyya ba abin lamunta ba ne, kuma za su iya bayar da rayuwarsu domin kare dimokuraɗiyya.
In za a kashe mu, a kashe mu, a shirye muke mu ba da rayuwarmu, mu ba da jininmu domin dimokuraɗiyya. Amma ba wani wanda ya isa ya zo ya muna barazana ko ya muna cin fuska ko ya zo ya nemi ya ce zai keta muna hannu. Ba za mu yi ba, ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba.
Barista Tanimu Turaki SAN kenan, shugaban jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya. Idan ba a manta ba, kafin wannan an jiyo Tanimu Turaki na neman agajin ƙasashen duniya, musamman ba dai shugaban Amurka Donald Trump, kan cewa lallai ya kamata ya kawo wa dimokuraɗiyyar Najeriya ɗauki domin ana neman kai ta kushewa, wanda wannan kira nasa ya hassala da yawa daga cikin mutanen ƙasa, wasunsu ma sun fara yi masa wani irin kallo sakamakon danganta ƙasar da wancan baƙin zargi da aka yi mata a baya na yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Matashin ɗan siyasar nan Yakubu Muhammad Giredi ya ce kalaman sabon shugaban jam'iyyar ta PDP Turaki babu komai a ciki sai soki burutsu da rashin kan gado, domin ya bar kari tun ran tubani.
Ƙarshe dai wannan Tanimu Turakin da ake ce masa SAN ne ko sa dan dalili, idan SAN ne, ana tunanin a matsayin gogaggen lauya da ya kai matakin SAN bai kamata ya barin zance irin wannan ba, domin a babu wani abu da Najeriya take buƙata Amurka a cikinsa, ko tattalin arziki, ko harkokin tsaro, ko harkokin demokuraɗiyya, ko na siye da siyarwa, ko don diplomasiya. Ba ma buƙatar wata gudunmawata daga cikin waɗannan abubuwan da muke ciki. Shi kuma da ya zo yi yana magana demokuraɗiyya, kai da rahin demokuraɗiyya ne ma ya kawo ka.
Dan takara a kotu wala ran dimokuraɗiyya ne ka Tanimu Turaki ya isa ya kalli hukumar zaɓe ma ya gabatar mata da 'yan takara za a ta kalle. In Allah ya yarda a zaɓe mai zuwa, dan uwa Rano, PDP ko a ballot paper ba za ta fito ba, domin ta kama hanyar da za a ƙara sata. To ai ba ta da amfani. Duk
Ita jam'iyyar ka da APC ita ma ai duk akwai wannan.
Jam'iyyar APC ba ta bijire umarnin kotu domin ita dimokuraɗiyya take. Duk zaɓen da za ta yi, za a tsaya a tace ko a samu daidaito ko a yi a primary election ko a yi duk wani abu da ka'idojin hukumar zaɓe ya tabbatar shi ne za a yi karɓaɓɓe. Kuma na tabbatar za ka ga PDP nan gaba ta sake wani fitar da shugaba, ita ma shugaba biyu za ta yi. Babu jam'iyyar PDP. To ai Tanimu Turaki in banda ka ci kai irin na siyasa, yanzu za ka ke neman Donald Trump da kwanan nan aka yi zaɓe duk jihohin da suke mahimmai, manyan-manyan capital city da ake da su a America, jam'iyyarsa ta faɗi, ka ke neman tallafinsa, me zai tallafa maka? Faɗuwa ce, kun faɗi tun 2015. Kuma idan mutumin arewa ya yi Bola Ahmed Tinubu a siyasa, bai yi laifi ba, domin biyan bashi yake yi.
Matashi Yakubu Muhammad Giredi kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Ire-iren laifukan da tsagin su Turakin ke zargin Wike da ma yadda makon jiya aka samu dambarwa tsakaninsa da jami'in sojin nan MA Yarima ya sanya masu fafutukar adalci ke ganin cewa lallai zuwa yanzu ya kamata shugaban ƙasa ya taka wa Wike ɗin birki, matsawar ba da yawunsa yake yin waɗannan al'amura ba na wuce gona da iri. A cikin tattaunawar baya-bayan nan da kafar GTR Hausa ta yi da shugaban rundunar adalci ta Najeriya Abdulkarim Ɗayyabu, ya ce shi idan da zama abu ta tasa, kamata ya yi a rataye Wike da masu ɗabi'a irin tasa saboda tu'annati da suke yi wa mutanen ƙasa da dimokuraɗiyya.
A ba ma cire shi ba, a rataye shi ne amfani rayuwarsa. Ministan me kowaye ma in yi abin da bai kamata ba, ba sai a masa abin da ya kamata ba. A inda ana yin shari'a ce in mutum ya saka za a yanke masa hannu, in aka yanke masa hannu ɗayan, gobe zai kuma yin wata sata a yanke ɗaya hannu. Ai magana ce da cewa masu naɗa irin waɗannan mutane da masu amincewa da naɗinsu su kwana sanin cewa ƙasar ganin suna dogaro da waɗanda suke kewaye da su da sunan kamar su suke riƙe da su, ba Allah ba. Su tsoron haɗuwarsu da Allah, kuma kafin haɗuwarsu da Allah su tsoron haɗuwarsu da waɗanda ake zalunta sakamakon irin wannan tsaron da ake yi. Saboda haka magana shi ta lokaci. Inna rabbaka labil sa shi Ubangiji sarkin na baka rata ne. Duk wani abu da ake yi, shi kansa talakan akwai iyakar za a zo ce bai yadda ba. Mage kyanwa in an kure ta kai bango tana dawa ce kya, duk abu zai faru sai ya faru. Ta yaushe za a zo a ɗauka cewa azzalumai su ne za su riƙa samun yadda duk suka ga dama su sarrafa wanda suke zalunta ta yadda duk suka ga dama, kuma ka ce su mutanen da ake zaluntar sun kasa yin kowane irin tasiri, kuma Allah ma ya kasa yin tasiri? Ai wani abu ne kawai wannan, sai dai ka tasar da su. In kuma sun ƙi, in dai Abdulkarim Ɗayyabu ne, ni na ce magana ce ta faɗakarwa mutane su kiyaye Allah, su kiyaye bayan Allah na ƙwarai. Duk wanda ke gindin azzaluman shugabanni a ƙasar nan, ba mai ƙaunar su irin Abdulkarim Ɗayyabu da yake gaya musu gaskiya, su zai zalunci, su zo su rungu bayan Allah na ƙwarai, su bautawa Allah, su taimaki bayan Allah na ƙwarai wanda haƙƙin suke hannunsu. In to sun ƙi, to waɗanda duk suka runguma su ne abokan su shiga su azaba ta duniya tun daga duniya har zuwa ta lahira.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Allah ya kyauta. Da kalaman nasa ne za mu shigo Kano, wadda a safiyar wannan Laraba gwamna Abba Kabir Yusuf ya gabatar da kasafin kuɗin sabuwar shekara mai kamawa ta 2026, wadda yawansa ya tasamma naira miliyan dubu sau dubu ɗaya, wato tiriliyan 1, har ma da naira biliyan 368. Daftarin kasafin ya gwada cewa gwamnatin za ta fi mayar da hankali kan manyan ayyukan raya ƙasa da gina ɗan adam, sakamakon cewa kasafin ya ware kaso 68 cikin 100 na kuɗin da za a kashe, wadda ya kama naira biliyan 934.6 ga ayyukan ci gaba, adadin da gwamnatin ke cewa shine mafi girma a cikin 'yan shekarun nan. Kamar yadda sanarwar kakakin gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ta fayyace, ana sa ran kashe kuɗin gudanar da gwamnati da zai kai sama da naira biliyan 434.4.
Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ce rabon kuɗaɗen ya nuna aniyar gwamnatinsa ta inganta harkokin jin daɗin jama'a da gina muhimman abubuwan more rayuwa. Fannin ilimi ne zai fi kowanne fanni samun kaso mafi yawa na naira miliyan 405.3, wato kaso 30 cikin 100. Sai harkokin gina ɗan adam da ababen more rayuwa da ya samu naira miliyan 346.2, wato kaso 25 cikin 100, da kuma kiwon lafiya da ya samu naira miliyan 212.2, kaso 16 kenan cikin 100. Gwamnan ya ƙara da cewa muhimman fannoni kamar noma, tsaro, kasuwanci da samar da ruwan sha, sai muhalli da yawon buɗe ido da kuma ci gaban mata da matasa da tallafi ga masu buƙata ta musamman. Su ma sun samu muhimman tanade-tanade a cikin kunshin kasafin na shekara mai kamawa ta 2026. Saura da me bayan amincewar majalisa sai kuma aikin bibiya kama daga kan su wakilan majalisar dokoki zuwa kan ƙungiyoyin ci gaba da masu fafutukar kare demokaradiyya domin tabbatar da ganin cewa an sarrafa dukiyar al'umma ta hanyar da ta dace. Allah ya ba mu rai da lafiya. Daga fannin al'amuran siyasa kuma bari mu fara da kalaman matashi Musa Muhammad Gwagwarandan, wanda ya leko yana kira ga Sanata Kawu Sumaila na kudancin jihar Kano da ya gaggauta raba kansa da mutane irin su Bashir Jantile, domin a wajen su yana cikin masu fuska biyu wajen yi wa al'amuran jam'iyyar APC zagon ƙasa.
Ba daidai ba ne, ba zai yiwu mu zuba ido wasu mutane wadda ba jam'iyyar APC suke ba, wadda kullum burinsu shugaban ƙasa ya wulaƙanta, kullum burinsu jam'iyyar APC ta wulaƙanta, kullum burinsu Baba Ganduje ya wulaƙanta, kullum burinsu Sanata Barau Jibrin ya wulaƙanta, kullum burinsu mai martaba Sarki Aminu sarkinmu na Kano ya wulaƙanta. Ba daidai ba ne mu zuba ido wa'annan mutanen wadda ba jam'iyyar APC suke ba, a ƙyale su su ci gaba da zama a jam'iyyar APC suna cin arzikin jam'iyyar APC. Sakamakon haka muke kira ga mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, wannan mutum da yake aiki a ofis ɗinka mai suna Bashir Jamtile, lalle lalle muna kira a gare ka, lalle lalle wannan mutumin ka cire shi, domin wannan mutumin haka yayi a baya. Sanata Ahmed Lawan, bacin mun gama gwamnati mun yi wahala, Sanata Ahmed Lawan ya shiga ya fita ya sami mukami a ofis ɗinsa. To sakamakon haka mun ji an ce yana aiki a ofis ɗinka. Lalle lalle Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, kai mai son ci gaban jam'iyyar APC ne, mai son ci gaban Ahmed Bola Tinubu ne, mai son ci gaban jihar Kano ne, lalle lalle wannan Bashir Hayatu Jantile lalle lalle ka sa a cire shi, kuma lalle lalle ka cire shi daga ofis ɗinka. Sakamakon haka akwai mutane wanda suka ba da gudunmawa ga jam'iyya suna nan da yawa wadda suke wahala, wadda aka yi shuka da su. A nemo zuwa mutane a sa su cikin mukamai wadda za su amfana, su zo su ba jam'iyya gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare.
Matashi Musa Muhammad Gwagwarandan kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Shi kuwa hadimin Sanata Kawu Sumailan a harkokin yaɗa labarai SLA Baban Tati Ikon Allah Garko. Mun jiyo shi ne a wajen ci gaba da rangadin duba ayyukan sanatan na Kano ta Kudu, wanda a wannan karo ya ziyarci aikin gadar Kunza da ta haɗa ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji.
Wannan karamar hukuma ta Bebeji, mai girma Sanata Kawu Sumaila ya zo ya yi musu rijiyoyin burtsatse na noman rani kusan guda 300. Mai girma Sanata Kawu Sumaila a wannan karamar hukuma ta Bebeji ya zo ya yi rijiyoyin burtsatse na ɗiban ruwa kusan guda 20. Mai girma Sanata Kawu Sumaila ya zo ya saka solar street light a wannan karamar hukuma ta Bebeji, sola kusan guda 250. Mai girma Sanata Kawu Sumaila ya ɗauki nauyin ɗalibai 'ya'yan talakawa kusan mutum 25 'yan asalin karamar hukumar Bebeji. Mai girma Sanata Kawu Sumaila yau ya samar da katafariyar gadar Kunza a ƙaramar hukumar Bebeji, wacce za ta ƙara haɗa zumunci tsakanin Bebeji da Kiru da Ƙaraye da Gwarzo. Muna amfani da wannan dama mu ƙara jan hankalin mutanen ƙaramar hukumar Bebeji. Ku rabu da duk wani surutu na iska da wani soki burutsu da duk wani shirme da tafka-tafka da wani zai zo maka da ita. Idan ya zo ya yi maka magana, ka ce da shi Kawu Sumaila ya yi maka gada, Kawu Sumaila ya sa solar street, Kawu Sumaila ya rijiyar burtsatse, Kawu Sumaila ya ɗauki nauyin karatun yara. Kai me kai mana ƙaramar hukumar?
Babu, babu.
Saboda haka muna amfani da wannan dama mu shaidawa mutanen karamar hukumar Bebeji, in Allah so ya yarda, bayan duka wannan ayyuka na alkhairi da mai girma sanata yi, za a kuma ƙaro wasu ayyuka.
Honorable.
Honorable kuma mai girma SLA Baban Tati ikon Allah kenan, hadimin Sanata Kawu Sumaila a harkokin yaɗa labarai. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa, Honorable Sammani Kanija Kazaure ne ya leƙo ɗauke da martani ga masu sukar gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi irin su Dan Ado Ringim, wanda ya ce muddin ba ciwon hassada ke damun su ba, to ya kyautu su gane cewa ba a ja da ikon Allah.
Idan Allah ya sake ba mai girma gwamna aran rai da lumfashi, zai yi takara a 2027 insha Allahu, wanda mutanen Jiga suke ce mai 4 plus 4. To da Allah, kamar yacce ka faɗa, in ba a samu ba ai haƙuri. To in Allah da za a samu, kuma in an samu, dan Allah ku yarda da ikon Allah, ku yarda da Allah ne ke yi. Kada ka yi irin abin da kuka yi a baya, domin kana cewa a baya ku dama ba ku yi ba, jiya an tsaye da takara. To dan Allah ku daina ja da ikon Allah. Malam kafin Allah ne. Idan Allah ya bashi, ku zo a haɗu da ku, kuma ku bi ku raka. Idan kuma kuka ci gaba da ja da ikon Allah, to ku ne fa kullum garin ku zai yi ƙasa.
To amma Sammani, baka ganin idan gwamna zai yi wannan takara kamata ya yi ya kira duk waɗanda suka taya shi yaƙi a baya, a ba su haƙuri a tafi domin ya samu nasara, kada ya kasance ya yi kitso da kwarkwata?
Ai mai girma gwamna dama baya da matsala da kowa. Duk wanda ya taya mai girma gwamna aiki aka yi nasara, dama tare yake da shi. Waɗanda suka yi laɓa ne a baya suke son yanzu ma su ƙara zuwa su yi laɓe, suke kare irin waɗannan maganganun. Ai duk waɗanda suka taya mai girma gwamna sun yadda mai girma gwamna jagora ne, sun yadda mai girma gwamna yana tafiya a daidai, sun yadda mai girma gwamna jihar Jigawa ce a gaban shi, ci gaban Jigawa ne a gaban shi, ayyuka ake shimfiɗa na alkhairi. Amma waɗansu mutane ne waɗanda a baya dama da su aka dinga ziga gwamnatin baya, a yi mana turin je ka mutu. Allah ya kawo nasara, shi ne yanzu suke ƙara yin wuƙa ƙugu da irin wannan, bari su fake da irin waɗannan maganganu cewar in ba a samu takara ba a zo a bi su. To da Allah su yi haƙuri su zo su bi.
Honorable Sammani Kanija Kazaure kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri. Sannan Imalu ya ce a wannan karo saƙona zuwa ga baturen tsaro da tsarewa ne na babbar turaka, wanda yake takun saƙa tsakaninsa da magajin buzinsa a makwabciyar matsakaiciyar turaka da haruffa huɗu daga cikin sunanta ke kama da sunan wani abu da kowane mutum ke gudun a danganta shi da shi. Man Imalu ya ce magana nake son yi kan yadda tsamin alaƙa ke ƙara samun gindin zama tsakanin wancan baturen tsaro da tsarewa a babbar turaka da kuma magajinsa a matsakaiciyar turaka, wadda a yanzu har ma ta yi tsamin da na samu labarin cewa ya ja tun gashi baturen tsaro da tsarewa yana son sai ya nuna wa magaji mai hatimin malinta cewa shine gidigo mai babban goshi, hasali ma har ya ɗauko wanda zai maye gurbinsa da shi a waccar turaka idan lokaci ya yi, wanda shi ma har rufa huɗu na farkon sunan garinsu ke kamanceceniya da sunan abin da ma'abota sulhu ke sanya faru idan an yi tawari. Man Imalu ya ce ko da dai jagoran nan da sauti ne kurum ya raba sunansa da geran kunu, na ga ya ci nasarar haɗa kan waɗannan shugabanni a waje guda lokacin da ya aurar da 'ya'yansa, har ma wasu mabiya na cewa an kashe bakin tsanya. To maganar gaskiya ita ce kowanne cikinsu ya yi yaƙe ne kawai ta ciki na ciki, domin ni Imalu ina da labarin cewa tabbas shirye-shirye sun kankama domin canja liman a masallacin wacar matsakaiciyar turaka, sai dai gabanin haka akwai ƙura mai yawan gaske da ba a san inda za a shawo kanta ba, baya ga sabon hayaki da ake tuƙaƙowa daga cikin kogon mulki, lamarin da shine ya fara janyowa har bature ya garzaya ga mashawarcinsu domin neman ɗauki, tare da bawa magoya baya umarnin cewa a tsagaita wuta da waccar cacar baka saboda malamai sun shiga tsakani. To amma fa a cewar Imalu, wannan mashawarci ya kalubalance shi cewa shin ka san kana da bunu a gindi kake kai gudunmawar kashe gobara? Domin dai a kwanakin nan na ji labarin masu doka sun kafa wani kwamiti da zai binciki yadda aka yi aikin wata kwangilar asibiti da matar baturen tsaro da tsarewa ta yi ba bisa ka'ida ba lokacin da yana jagorantar wannan taraka kenan. Kai akwai ma wasu bankaɗe bankaɗe da aka fara waɗanda tono su ba za su yi wa bature kyawu ba. Ta yiwu shi yasa ya fara fito da jakar kuɗi a kwanakin baya yana bawa shugabanni na ƙananan turaku daga mai miliyan 5 sai mai miliyan 10 duk don neman a tare masa faɗa.
Imalu ya ce baya ga wannan, na ma samu labarin cewa ana nan ana tattauna hanyoyi na sulhu tsakanin wancan baturen tsaro da tsarewa da tsaffafin hadimansa da suka yi masa tawaye, wanda cikinsu akwai mai ikirarin malinta wadda ya game da kaddara ta hisabin wuta tun a duniya, bayan shahara da ya yi wajen nuna wa duniya cewar shi gawurtaccen makiyi ne ga baturen tsaro da tsarewa. A yanzu hasken tocilan ya haska kare yana shinshina takalmi, ko da wanne ido zai kalli wanda a yanzu ya ce tabbas ya zauna daidai akan buzu da ba za a iya tunkuɗe shi ba? Man Imalu ya ce gwaramar da ke cikin wannan fada na giwaye biyu fa sai da ya so ritsawa da wani makusancin baturen tsaro da tsarewa na babbar turaka. Kana ma iya cewa na hannun damansa, an riƙa neman sa ruwa a jallo, amma ya batan dabo a cikin kogon mulki, wanda wannan sai da ya so ya janyo shubuha ko shakku a zuciyar baturen oga kafin daga bisani lissafi ya sauya. Can a gefe guda kuma, a cewar Imalu, ga wani jakada mai hatimin dattijantaka da za ma ka iya kiransa da waliyi, tunda su ne suka karɓo auren amaryar magaji mai hatimin malinta, shi ma ya ja tunga yana nunin yatsa ga masu cewa lallai liman ya zauna daidai akan wancan buzu na kogon mulki. A wajensa wannan fada zai iya yi masa rana, la'alla ya iya gadar buzun ko da kuwa ya canja masallaci. Matsala guda ɗaya da wancan waliyi, in ji Imalu, ita ce baya gane masoyansa na gaskiya, kuma gashi boko ta ratsa shi, sannan bugu da ƙari yana fifita makiya akan masoya. A yanzu na ji labarin ya jingine masu taya shi yaƙi na gaskiya, ya ɗauko sojojin haya daga wajen wannan taraka tasu, har ma wasunsu sun yi tattaki takanas sun haɗu a babbar taraka domin kullawa da kwancewa. Shin a hakan za ka iya faɗa da malam bayan baka shirya tashi a tsakar dare ba? Man Imalu ya ce ko da yake shi ma malam ɗin fa yana da nasa matsalolin, kama daga kan jagoranci zuwa ga tattalin mabiya, domin da gangan ya juyar da wasu masoyansa zuwa ga wurtattun makiya, har ma a yanzu suke tunanin cewa babu dalili da zai sa su sake shiga sha'aninsa na neman aure. A ɓangaren mulki ma, cewar Imalu, akwai zargin badakaloli a tsarin tafiyar da baitulmalin jama'a, kwangila a takarda babu su a tsandauri, baya ga almubazzaranci da barnar dukiya mara kan gado da ake yi. Ƙarƙashin fakewa da wani taro na taraka da mutanen cikinta, kuɗaɗen da ake kashewa akan wannan sha'ani, lamarin dai ba a cewa komai. Gashi kuma jagoran masu doka kullum yana ƙugun magaji mai hatimin malinta, wasu ma cewa suke shi da 'yan kanzaginsa malam ya sa su cikin aljihu, ballantana su iya ɗaukar matakin dawo da kogon mulki kan turba madaidaiciya. Shin ko gyatumar ba ta raye ne? Ko da yake na ji an ware sama da naira miliyan 30,000 domin yin kwangilar wata hanya a alƙaryarsa. Shin aikin ya kai darajar kuɗin da aka ware, ko kuwa dai kashe maraba za a yi da gyatuma? Babban laifi da magaji mai hatimin malinta ke yi ko a wajen mai duka shine yarda da yayi makafin mabiya ke dora shi ga turbar cewa shi fa baya kuskure, kuma ko da haɗuwa kuka yi, muddin baka furta cewa ya zauna daidai akan wannan buzu ba, to fa ba lallai ka samu faraga ba cikin shu'unin da ya haɗa ka da shi. Wannan ɗabi'a tana iya janyowa magauta su samu damar tunkuɗe malam daga kan buzu, ko da kuwa a talatainin dare ne. Yanzu dai babban sako na ni Imalu zuwa ga baturen tsaro da tsarewa ne a babbar turaka da magajin buzinsa mai hatimin malinta. Dukkaninku ayyukanku na zahiri sun gwada cewa ba wai jama'a ce a gabanku ba, faɗa ne kurum na rikicin buƙata. Shi yasa ma nake muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku kalli turakarku da abin da mutanen cikin ta ke so, ta yadda ko da an tashi taro sai dai a taya juna murna ta gamawa da mutunci. Idan har kuka daka ta mabiya kuwa, to za su haƙa muku rijiya gaba dubu, wadda idan har kuka afka babu zancen fitowa. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. An sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.